Fasahar AI tana matuƙar sauya yanayin yadda muke rayuwa da gudanar da ayyukan yau da kullum. Fasahar Generative AI, wato tsarin AI mai ikon samar da sabbin bayanai na rubutu, hotuna, sauti da bidiyo, yana da zarafin baiwa kowa damar bunƙasa hanyoyin samun kuɗin shiga cikin sauƙi, tare da buɗe ƙofofi masu yawa na samun wasu damammaki na ci gaban rayuwa a hikimance ba tare da shan wahala ba. Domin gane wayannan hanyoyi da yadda za a iya cin moriyar Generative AI, a biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Albashir ne a nan, bari mu tsunduma cikin shirin namu na yau. Entrepreneurship, wato harkokin kasuwanci, copywriting, rubuce-rubuce, da harkar graphics design, wato zane-zane, na daga cikin hanyoyi mafi sauƙi da za ka samu kuɗi da AI. A baya, wayannan ɓangarori suna buƙatar ƙwararru na musamman domin iya gudanar da su, sannan kuma suna matuƙar cin lokaci mai tsawo kafin a kammala su. Babbar matsalar kuma ita ce suna buƙatar kuɗi masu yawa. Wayannan matsaloli gabaki ɗaya AI ya magance su, ta inda zai mayar da kai ƙwararre a kowane ɓangare na ilimi, ya sa ka kammala babban aiki cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ya hana ka kashe kuɗi. Idan aka haɗa wayannan damammaki da AI ya kawo, za a iya samun kuɗi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To bari mu duba wayannan hanyoyi ɗaya bayan ɗaya. Na farko, entrepreneurship, wato harkokin kasuwanci. AI yana taimakawa tun daga samar da dabarar sana'a ko kasuwanci da za a fara, wato business idea, ƙirƙiro tsarin kasuwanci, wato business plan, da ma dabarun yadda za a tallata kasuwancin ko sana'a. Yadda AI zai taimaka a samu kuɗi a nan shine amsa tambayoyin da suka shafi kasuwanci kamar su: ina da adadin kuɗi kaza, wace sana'a zan yi ko da me zan fara? Idan ya baka shawarar abin da za ka yi, AI zai taimaka maka wajen ƙirƙiro tsarin wannan kasuwanci cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuma kai sabo ne a wannan harka da ka zaɓa, AI zai iya ilmantar da kai yadda ake wannan sana'a daki-daki har sai ka ƙware a kai. Prompt engineering shine tsarin shigar da tambaya mai ma'ana ga AI domin samun ingantacciyar ansar da ake so. Domin cimma wannan dabara, za a iya ziyartar ɗaya daga cikin manhajojin AI kamar na ChatGPT da sauransu, sai a shigar da wayannan prompts kamar haka. Hanya ta biyu ita ce copywriting, wanda yana nufin duk wani rubutu da za a yi domin isar da saƙon wani, tare da jan hankalin masu karantawa domin su amsa wa kiran da saƙon yake ɗauke da shi. A ƙarƙashin wannan, za ka iya kasancewa marubuci mai zaman kansa, wato freelance writer. Ana sana'ar amfani da AI wajen ƙirƙiro rubutu ma clients, wato abokan cinikayya, a shafukan aikin kwangila kamar su Fiverr. Haka kuma, da wannan basira za ka iya gudanar da aikin da ake kira social media management, wato kula da shafukan yada zumunta ga abokan cinikayya, suna biyan ka ta hanyar kirkiro masu sakonnin tallata hajojinsu. Har ilau, a ƙarƙashin wannan sana'a ta copywriting, za ka iya fara sana'ar wallafa labaru, wato blogging, inda za ka iya samar da bayani mai matuƙar burgewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da AI, kuma ka wallafa shi a shafuka kamar su blogger.com domin samun kuɗin shiga. To a ƙarshe dai, da wannan fasaha za a iya zartar da duk wani aiki da ya shafi rubutu cikin sauƙi kuma a samu kuɗin shiga. Dabara ta ƙarshe ita ce harkar zane-zane, wato graphics design. A yau generative AI yana iya samar da logo, hotuna da sauran zane-zane cikin sauƙi ga kowa ba tare da buƙatar ƙwarewa a wannan harka ba. Shafuka kamar su Canva, Adobe Firefly, Adobe Express da ma sauransu suna baiwa mutum damar ƙirƙiro zane-zane iri daban-daban tare da taimakon AI cikin ƙanƙanin lokaci, wanda za a iya gabatar ma abokan cinikayya ko a sayar a shafuka kamar su Pinterest a samu kuɗin shiga. A baya wannan sana'a ce ta ƙwararrun mutane da suka shahara a wannan ɓangare na ilimin kwamfuta. Amma a yau generative AI na iya mayar da kowa ƙwararren graphics designer a lokaci guda. Yi amfani da wannan dama ka samar ma da kanka kuɗin shiga ta hanyar zana flyers, posters, brochures, cards har ma da su banners ga masu buƙata. To a Taƙaice, cikin wannan bidiyon mun fahimci cewa za mu iya amfani da fasahar Generative AI domin gudanar da ayyukan da za su samar mana da kuɗin shiga cikin sauƙi. Harkar kasuwanci, rubuce-rubuce da zane-zane irin na graphics design na daga cikin ɓangarori da za a ci moriyarsu da agajin Generative AI a bunƙasa samu. Domin ci gaba da samun irin waɗannan darussa masu ilmantarwa, a ci gaba da bin wannan tasha. Domin samun bidiyo irin wannan, a danna mana subscribe, a yi liking kuma a yi sharing.